وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a, Juma'a ta uku a watan Ramadana, wanda ya 17 ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfanar da mu da wannan ibadoji namu, ya kuma datar da mu da dukkan alkhairai. A cikin darasinmu na tafsir a yau, insha Allahu, za mu shiga cikin Suratul Mursalat, da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع.
Na'am. Suratul Mursalat, wannan sura tana karantar da wato bayani game da girman Alkur'ani da kuma masu azaba da za ta sauka ga masu karyata Alkur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara wannan sura da rantse-rantse, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi rantsuwa da abun halitta. Abubuwan da Allah ya halitta yakan rantse da wasu domin bayyana da girmansu da kuma darajoji ko izina na waɗannan abubuwa, wanda mu abin halitta ba a yadda mu rantse da kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Haramun ne ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba. Allah maɗaukaki ya rantsuwa da iska, wannan iska mai kadawa. Allah ya ce wal mursalati urfa, da iskar da Allah subhanahu ta'ala yake aikawa da ita, ya sake ta tana tafiya sannu-sannu, wanda za ka ji ga iska tana kaɗa ka wata bayan wata. Wannan Allah ya rantsuwa da ita. Ana son ka lura da wannan irin ni'ima ta Allah subhanahu wata'ala, sai ka ji kaman wata fanka ce take kaɗa ka, kawai ka ji iska tana kaɗa ka, kana jin daɗinta a jiki. To Allah yana so ka lura da wannan ni'ima da ya maka. Wane ne ya sako maka iska? Za ka ji iska tana kaɗa ka, tana shiganka kaɗan-kaɗan, kana gode ma wannan ni'ima da Allah ya maka. Sai ce fal'asifati asfa, da kuma iska da take zuwa da ƙarfi. Akwai iskar da ke zuwa da ƙarfi, za ka ga har tana tumbuke abubuwa, tana kawar da su daga inda aka ajiye su saboda ƙarfin wannan iska ɗin. Sai ka kaman kai kanka mutum kamar za ta ɗauke ka Ta tafi da kai. Allah ya rantsuwa da irin wannan iska, wato mai ƙarfi da kake ganin ƙarfinta, tana ɗaukan abin da baka yi tsammani ba, ta kaɗa shi wani guri, ta buga shi wani guri. Kai ka san wannan iska tana da ƙarfin gaske. Allah Maɗaukaki ya rantsuwa da iska wadda ke zuwa gaban hadiri, tana raka ruwa kuma tana watsa ruwa. Wannan shirati nashira. Idan ana ruwan sama, za ka ga ta iska mai ƙarfi tana kaɗo hadari ta kai shi inda Allah yake so ta kai shi. Kuma za ka ga iska tana kaɗawa, tana watsa wannan ruwa ɗin, kamar idan mutum yana ban ruwa, yana kaɗawa, watsa nan ya watsa nan. To wannan iska da ke zuwa, ita ma ana son ka lura da girman Allah ne subhanahu wata'ala da yake sarrafa wannan iska mai watsa ruwa dama da hagu. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala sai ya ce falfariqati farqa. Aka ba da misalin wannan iska da ayoyin Alkur'ani da suke yin bayani daban-daban, su bayyana maka wato bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya. Wata Allah ka misali da wannan iska ne domin annashirati nashira, iska da take rarraba ruwa. To Alkur'ani shi ma haka yake, alfurqan ne, mai rarraba tsakanin ƙarya ne da gaskiya. Allah maɗaukaki subhanahu wataala sai sake rantsuwa da mala'iku, wato da suke kawo saƙo ga manzannin Allah subhanahu wata'ala domin su yi mutane bayani wato na abin da Allah ya ba da umarni a kai. Allah yakan turo mala'iku zo su yi annabawa bayani na irin yadda Allah yake so su yi wa mutane bayanin abin da za su yi. Allah Maɗaukaki sai ce uzuran au nuzura. Idan annaba suka yi bayani, to bayani yakan zama gargaɗi ne na mutane su kiyaye domin kada su yi abin da Allah baya so, ya musu azaba. Wannan an ba su uzuri kenan. Allah maɗaukaki yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu kama mutane haka kawai mu musu azaba ba sai mun aiko da manzanni sun yi musu bayani cewa abu kaza yana da kyau, abu kaza bayi da kyau. Wanda yake aikata abin da Allah baya so, Allah zai masa azaba. To kaga an ba mutum uzuri kuma an yi masa gargaɗi, tunda an turo annabawa suka yi bayani, to an riga an ba da hujja. Mutum ba zai zo ran tashin alkiyama ya ce ai da an aiko masa da manzo bai san ba kyau ba. To manzanni sun zo sun yi bayani, sun bayyana abin da yake bayi da kyau, sun bayyana abin da yake mai kyau. Allah maɗaukaki sai ce inna ma tu'aduna lawaqi. Alkiyama da ake sai za ta tara ku, za ku taru a ranar alkiyama a muku hisabi. To wannan fa taron da gaske ne, kar wani ya kokonto, kar wani ya ɗauka ba za a tashi ba, kar wani ya ɗauka za a manta da wani.
Kar wani ya ɗauka akwai inda mutum zai je ya ɓuya, shi a ce ba a gan shi ba, ballantana a tashe shi. Kada kuma mutum ya ɗauka cewa za a manta da abin da mutum ya aikata mai kyau ko mara kyau. Na.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل.
Shi ne Allah madaukake ya ci gaba da bayani game da wannan rana ta tashin alkiyama da ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, abinda ake gaya muku cewa akwai rana ta tashin alkiyama gaskiya ne. Menene alamomi na tashin alkiyama? Sai Allah ce fa idan nujumu tumisat, lokacin da aka wayi gari aka ga babu hasken taurari, duk sun dushe, to alama ce ta alkiyama ta zo. Wa idan sama'u furijat, lokacin da sama ta huhuje, ta yi ƙofofi, wannan alama ce ta alkiyama ta zo. Wata alama kuma, wa idan jibalu nusifat, lokacin da aka tattara duwatsu aka nike su, ya zamanto babu wato dutse a tsaye, duk an nike su, to lallai alkiyama ta zo. Bayan wannan kuma za a tara mutane a tsayar da manzanni. Shine Allah ya ce wa idan rusulu uqitat, idan aka zo aka tsaye da manzanni domin su ba da shaida akan mutanensu, za a tambaye su tukunna, saƙon da Allah ya baku ku kai ma mutanenku, kun kai musu ko ba ku kai musu ba? To annabawa za su ce sun kai wannan saƙo. Allah zai tambaye su ce suwaye za su muku shaida na cewa kun kai saƙo ga annabawanku? Annabawa za su ce al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su musu shaida. Saboda haka za a tambayi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, menene hujjarku na cewa annabawan da Allah ya ko ga mutane daban-daban a zamuna daban-daban sun kai saƙo? Ce mun karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani ya gaya mana annabi kaza an aike shi gurin mutane kaza, ya je ya ce musu ya ƙaumi, ya ku mutane na, ni manzo ne a gare ku. Manzo kaza shi ma ya je, manzo kaza shi ma ya je. Sannan mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mu kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida a gare mu, mai shaida a gare mu. To saboda haka wannan mataki na shaida na annabawa, to da wannan mutane za su ba da shaida akan annabawa sun kawo saƙo. Shine liyaumin da ayi yaumin wa idha rusulu uqitat, shine ya ce li ayi yaumin ujjilat. An sanya wannan lokaci ne domin wannan rana ta tashin alƙiyama. Nan ne za a zo a yi hisabi liyawmil fasli, domin a rarrabe ayyukan mutane a wannan rana. Kowane mutum aikin da ya gabatar zai gan shi a wannan rana.
Kullu nafsin bima kasabat rahina wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka komai zai bayyana a wannan ranar. Na'am.
وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce wa ma adraka ma yawmul fasl. Me ya sanar da kai wannan rana ta rarrabe ayyukan mutane, yawmul fasli? Me ka sani game da wannan ranan? Wannan rana ce babba. Allah yana cewa wailun yawma idhin lil mukazzibina. Wannan ranar azaba za ta tabbata akan waɗanda suka ƙaryata tashin alkiyama, waɗanda suka ce babu ita, to kuma sai gashi nan an tashi a ran tashin alkiyama. Saboda haka zai zama giri da muzu, gashi mutane suna ganin ranar da suka karyata. Mutum ya ce babu abu, san babu shi, sai a gabatar masa ce to menene wannan? Kaga an gama kure shi, an gama kafa masa hujja da ya ce babu alkiyama, to gashi yau alkiyama ta tashi. Saboda haka wailun shi zai tabbata akan waɗanda suka ce babu alkiyama, kuma ga alkiyama ta tashi. Wailun wata rijiya ce mai zurfi a cikin wutan jahannama. An ce ta kanta jahannaman tana jin tsoron wannan zurfin wutan. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Malamai sun ce masu ƙaryata ranar alkiyama iri biyu ne. Akwai wanda ba su yadda kwata-kwata na tashi ba, su ne kafirai. Akwai kuma waɗanda suke jahilai, suna jin ta akwai kiyama, amma yadda suka ɗauka ba haka lamarinta yake ba. Sun ɗauki tashin alkiyama da wasa, sun ɗauki tashin alkiyama guri ne wanda yake bayan da suka ɗauka za a yi hisabi a bincike komai da komai ba. Sun ɗauki abin da matuƙar sauƙi ƙwarai da gaske. Alhalin alkiyama, gwargwadon sanin mutum da alkiyama, gwargwadon yadda abin yake ba shi tsoro. Saboda haka idan mutum yana zalunci, ana cewa ran tashin alkiyama zai biya, bai daina zalunci ba, to kaga alkiyama ya ɗauke ta da wasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Za ku mayar da haƙƙin mutane da kuka karɓa ko kuka ƙwace ran tashin alkiyama. Haƙƙin abin da ya shafi jini, an zubar da jinin mutum akan wani abin duniya, to ran tashin alkiyama za a ba shi haƙƙin jininsa. Har za ta kai ga ran tashin alkiyama mutum zai ga wanda ya kashe shi, ya kamo shi, ya kawo shi gaban Allah, ya siya Ubangiji, wannan mutum da ya kashe ni ina so ka tambaye shi Me yasa ya kashe ni? Kun ga tashin hankali ya zo kenan. An kawo shi gaban Allah. Haka masu kashe 'ya'ya mata, wanda ba sa son 'ya'ya mata, sai su binne ta da rai. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Laifin me kika musu suka kashe ki? Haka kawai ka ce kai ba ka son wani rayu, kuma ba kai ka halicce shi ba, ba kai ne mai ciyar da shi ba, kai dai mai karɓo masa abincin da Allah ya tanadar masa ne kawai. Bisa duk magidanci kada ya ɗauka shi yake ciyar da iyali, Allah ne ke ciyarwa. Yana daga cikin shuruɗul istiqama guda 20 wanda shi Usman dan Fodiyo ya kawo. Dole ne magidanci ya yadda cewa ba shi yake ciyar da iyalinsa ba. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce mu ne muke azurtar da ku da su iyalan naku. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu ne muke azurtar da su da ku. Saboda haka kai Allah yana sanya abun ne a hannunka, a hannunka. Kamar ka je karɓo saƙo ne kawai, a ce maka je ka karɓo saƙo, kaga ai ba kai ka tanadi abin saƙon ba. To ana so musulmi ya zama yana da wannan imanin. Kar ka dinga tinƙaho a cikin iyalanka a matsayin ni nake ciyar da ku. A'a, Allah ne yake ciyar da ku gaba ɗaya. Na biyu, abin da ya shafi dukiya, dole ne idan mutum ya ci dukiyar wani ba da haƙƙi ba, zai dawo masa da kayan shi ran tashin alkiyama. Na uku shine mutunci. Idan mutum ya ci mutuncin wani, zai ba shi haƙƙinsa a ranar tashin alkiyama. Saboda haka wannan rana rana ce mai girma, wanda idan mutum bai daina zalunci ba, bai daina cutar mutane a dukiyoyinsu ba, bai daina cin mutuncin mutane ba, to ya nuna kenan bai yadda da ran tashin alkiyama ba. Domin idan ya yarda, to ya san yin haka ba zai bari ya tsira a ran tashin alkiyama ba. Kuma ranar alkiyama an tanadi abubuwa na azaba bila adadin, wanda idan mutum ya ji su, wato yana da imani, ba zai iya zaluntar wani a ji a karɓe masa lada a ba mu wani ba. Allah maɗaukaki yana cewa ran tashin alkiyama rana ce wanda yake la yanfa'u malun wala banuna. Dukiya da 'ya'ya ba sa amfani a lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce cinikin lahira trade by barter ne kawai, ciniki ne na ka ba da lada a baka zunubi. Idan mutum ya fiye zalunci, to zai waye gari ranar lahira duk aikinsa na lada ya ƙare a wajen biyan mutane, a wajen biyan mutane. Kana ji kana gani, yana ji yana gani, a ɗauko ladan sallar shi a ba mu wani, a ɗauko ladan sadakar shi a ba mu wani, a ɗauko ladan aikin hajjinsa a biya wani, a ɗauko ladan azuminsa a biya wani. Shi har nasa ladan ya ƙare gaba ɗaya, kuma bai gama sallaman mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a koma ana ɗiban zunuban Mutane ana ƙarawa a kan nashi. Wannan ya zo ya ce ni ma ina binsa, wannan ya zo ya ce ni ma ina binsa. Ce to ba ku gani ladan shi ya ƙare da ya kamata a baku? Sai mutum ya ce, ya Ubangiji, idan ladansa ya ƙare, to ani ina da zunubi, a ɗabi zunubi na a bashi. To sai a waye gari mutum ya tashi a tutar babu, ya je da aikin lada gaban Allah, amma ya ƙare da ɗaukan zunubinsa da ɗaukan zunubin waɗanda ya zalunta. To shi sa samun ilimi game da ranar lahira yana shi yake hana zalunci. Duk abin da za mu mutum ɗan adam ba zai iya daina zalunci ba, sai dai in an karantar da shi. Ka san lahira kuwa? Ka ji fa yadda lahira take. To sanin yadda lahira take shi zai sa ya daina zalunci. Amma ba ka ba, sai mutane sai da wadatar da kansu da dukiyar da ba nasu ba. A kwashi dukiyar gwamnati a wadatar da kai, a ɗabi dukiyar kamfani a wadatar da kai, a yi ta zalunci. Ku duba abin da yankin nafa suna suke yi, an ce har direbobi suke da shi wanda suke ɗauko mutane su kawo musu a matsayin fasinja. Mutum ya shiga mota za a shi wani gari kaza, ashe shi direban yana da haɗin baki da 'yan ta'adda. In ya shiga daji sai ya kira su, sai ga shi ya laudo mota, ko kun ba shi amana, kun biya shi kuɗi, ya ɗauke ku zai kai ku wani gari, ashe cinikin ku zai yi. Saboda haka sai tsakar daji sai kashe mota kamar wani gyara yake yi. Dan sun kuya ya kira 'yan ta'adda, kawai sai dai su ji an zagaye su, a rubuta ma kowa kuɗi da zai kawo. Idan mutum bai kawo ba, a yi ta masa azaba har sai ya bar duniya. Wani mai kawo kuɗin amma ba zai tsira ba. Kowa ya ga bidiyon wani ɗan makaranta NYSC, abin da aka yi masa, wani abba an azabtar da shi, sun tattaka masa kirjinsa da ciki, sai an kawo kuɗi miliyan 10. Aka kawo kuɗin, suka karɓa, kuma suka ce sai an kawo babura guda uku. Ba kawo baburin ba, suka kashe shi. Yanzu irin waɗannan mutane aka tsaye da su gaban Allah ran tashin alkiyama, wani aiki suke da shi na lada da za su iya biyan irin waɗannan mutane? Sun cuce su a jinannakinsu, sun cuce su a rayukansu, sun cuce su a dukiyoyinsu. Daman da an kama mutum, to 'yan uwansu sun shiga uku kenan. Za a sai da komai, so sai da gida, a duk sai da kadarori, duk abin da za a buga ya zama tsaba, za a buga shi domin a samu ceto rayukan bayin Allah. Abin da zai baka mamaki a Najeriya, ashe wannan wata sana'a ce ta waɗansu mutane a Najeriya. In ce babu irin mutumin da babu a ciki. Akwai ma'aikatan gwamnati a cikin wannan business ɗin, akwai sarakuna a cikin wannan business ɗin, an ci hadda malamai a cikin wannan business ɗin. Mutane ne iri-iri, jami'an tsaro duk suna cikin wannan business ɗin. A Najeriya business ne isa ba iya yaƙar 'yan ta'adda. Amma idan ka je Nijar, ai kun suna kama su, suna kama su. Kuma shugaban ƙasar Nijar Ya ce za su yi printing saboda 'yan ta'addan da aka kama da suka fita daga Najeriya suka shiga Nijar, an matsa su, an samu labari sun ce su yaran waɗansu manya-manyan mutane ne a Najeriya. Shi kuma shugaban Najeriya ya ce to zai tona asirin ko su wane ne. Allah ya ba shi ikon tona asirin.
Allahumma amin.
Allah ya kama ni ƙarshen wannan cin mutunci na mutane da yake sa mutane masu imani kuka dare da rana idan sun gani. Allah ka tsare mu, ka tsare duk wani mumini, ka tsare kafiri ma daga shiga hannun waɗannan miyagun.
Amin.
Ko kafiri ba za ka masa fatan ya shiga hannun waɗannan miyagun mutanen ba. Allah tsare mu da su.
Amin.
To shine Allah maɗaukaki yake cewa wailun yawma idin lil mukaththibina. Wannan ranar wato bone wahala ta tabbata ga waɗanda suka ƙaryata wannan ranar. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, an karanta?
Na'am.
Alam nuhlikil awwalin, su kafuran farko ana ga mutanen Makka ba su da labari ne. Kafuran farko da suka ƙaryata alƙiyama, suka saba ma annabawansu, suka ƙi yin imani, ba halaka su ba? Ma'ana an halaka su. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, ba su da labarin daga ƙarshe waɗansu ma kuma sun bi a halakar da waɗannan, wasu ma sun taso suka bijire a halakar da su. Ba su da labari ne? To haka abun zai ci gaba. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ce to haka yana nan yana dakatawa. Duk wanda ya daga kai ya ce ba zai bi Allah ba, aka gama da shi, to Allah yana jiran wani ma kuma ya taso ya ce shi ma ba zai bi Allah ba. Inna rabbaka labil mirsad. Shine ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Dukkan waɗanda suka mujrimai ne, suka bijire wa Allah, suka saba ma annabawan Allah, suka karya dokokin Allah, to Allah na nan yana jiransu. Wailun yawma idin lil mukazzibin. Wannan ranar dai tana nan wahala tana jiran masu karyata alkiyama. Na'am.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce ta mutum, alam na khaluqukum min ma'in mahin, kai mutum da kake girman kai, kana faɗin rai, kana buɗawa, shin baka san da mani ya ka halice ka ba? Wulaƙantaccen abu wanda ya taɓa maka riga sai ka wanke. Ko majina ta taɓa maka riga, ai ba a sauranka ba, ballantana mani. Yadda kake kyamar mani, ai baka kyamar majina haka. To da shi fa aka halice ka, ya kai mutum da kake budawa kana faɗi. Waja'alnahu fi qararin makin. Shin ba wannan mani ne muka tanada muka ajiye shi a cikin mahaifa na wani lokaci ba, ya zauna a maniyinsa kwana 40, ya koma gudan jini na kwana 40, ya koma gudan tsoka na kwana 40, kwana 120, Wata 4, sannan Allah ya sa masa rayuwa, ya halicce shi, ya ci gaba da tofo, sassan jikinsa suna fitowa har ya nuna, ya yi ƙwari a ciki, ya kai watanni aka haife shi, ya zo duniya. To duk wannan bai isa ya fahimci shi ba kowa ba ne? Ai ya kai ya fahimci cewa shi ba kowa ba ne. Ila ƙadarin ma'alum, shi ɗin ne ya zauna a ciki zuwa wani gwargwadon lokaci, shi ne wata 4 aka gama halittarsa. Ba nan wata 4 aka busa masa rai, daga nan ya ci gaba da tofo, ya zama ɗan adam. Halitta ta gama haɗuwa, aka zo aka haife shi. To yanzu ya ji iskar duniya, yana ganin ba wanda isa ya ba shi umarni, yana ganin ba wanda isa ya masa biyayya. Allah ce to akwai rana tana nan zuwa, wailun yawma idin lil mukazzibina. Wannan rana da za ta zo, za a yi azaba ga waɗanda suka karyata wannan ranar. Na'am.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukaki yana cewa alam naj'alil arda kifata, ba mu sanya duniya ƙasa ta zama ita ce matattara ta ɗan adam ba. A ƙasa ake rayuwa, idan an mutu kuma a binne mutum a ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum din kenan. Daga ƙasa aka halice ku, ku rayu akan ƙasa, idan kun mutu kuma a binne ku a cikin ƙasa. Ranar tashin alkiyama kuma wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ranar tashin alkiyama kuma sai mu fitar da ku daga ƙasa. Saboda haka a haya'an wa amwata, masu rai suna kan ƙasa, waɗanda suka mutu suna cikin ƙasa. Kana saman ƙasa kana rayuwa, idan rai ya ƙare sai kuma a sa ka a cikin ƙasa. Wajen alna fiha rawasiya, kuma ƙasar mun mata tirke, mun danne ta da manya-manyan duwatsu, shamikhatin, wato duwatsu masu girma. Wa askainakum ma'an furata, kuma muka tanadar muku ruwa mai daɗi akan wannan ƙasar. Sai ka ga rafi yana tafiya. Tun da ka taso kana yaro, ka taso ka garinku akwai rafi, ruwa yana ta gudu har ka tsufa yana nan yana gudu. Allah ya tanadar muku ruwa a bayan ƙasa domin ku samu ruwan sha. Allah ya ce duk wannan ni'ima da aka yi muku, idan ba ku gode ba, ko ga ƙaryata Allah, ko ƙaryata ran tashin alƙiyama, to azaba tana nan tana jiran waɗanda suka ƙaryata. Na'am.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce ran tashin alƙiyama za a ce musu in taliku ila ma kuntum bihi tukadhibuna. To ku zo ku tafi ga abin da kuke karyatawa. Kun ce tashin alkiyama ƙarya ne, wuta ƙarya ce, hisabi ƙarya ne. A haka suka rayu a duniya, ba su gaskata tashin alkiyama, ran tashin alkiyama ba. To ran da aka tashi alkiyama, to sai a gaya musu su zo ga abin da suka karyata, abin da suka ce babu, yanzu gashi nan ya tabbata. Za a shirya musu wata rumfa. A jiya mun ji rumfa ta inuwa da bishiyoyi da ake shirya ma 'yan aljanna, wanda za su zauna suna shan ruwa da kayan shaye-shaye su huta kafin a tafi kofin gidan aljanna a buɗe aljanna. Bayan an gama hisabi, manzala sama zai zo, shi ne farkon wanda za a buɗe ma aljanna. Duk wanda aka yi masa hisabi ya samu nasara, za a ce ku tafi, ku tafi, ku zo ku tafi. To can wannan rumfan bishiyar a nan ake taruwa, ana shaye-shaye da kayan marmari, ana nan ana jiran na bayan su taho. Idan an gama hisabi gaba ɗaya, gaba ɗaya duk wanda ya zo a wannan rumfar inuwa ɗin zai zauna yana hutawa, yana shaƙatawa. Idan an gama hisabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai taho, shi zai fara shiga gidan aljanna. Zai zo ya sallama ƙofin gidan aljanna. Mala'ika mai tsaro da aljanna zai ce wane ne yake sallama? Sai ce Muhammad. Sai ce lalle kuwa kai ne aka ce an fara buɗe ƙofa, kai ka fara shiga. Kun ga yadda ake kenan a wajen sallama. Idan ka je guri kai sallama, ba ka ganin su, ba sa ganin ka. Ka zo kofan gidan mutum sai kai sallama, assalamu alaikum. Ka ce wa alaikum assalam, wane ne? Ba sha za ka ce ni ne ba, ai ba su ganka ba ai ko me za ka ce? Waye bakin ƙofa? Ni ne. Ta a'a, waye bakin ƙofa? Sai ka faɗi sunanka, Yusuf ne, Ibrahim ne, Nuhu ne, sunanka za ka faɗa. Haka a waya, ka ɗauki waya ka kira mutum, ba ka da sunan shi, ba ka da lamban shi, ba ka da sunan shi. Ba da lamban ka, bai da sunanka. Sai wane ne? Sai ni ne. A yanzu baka gane mai magana ba? A wannan ba a haka. Sunanka za ka faɗa kai tsaye. Wane ne, da wa muke waya? Khalid ne. Haka shi kenan. Amma ka tsaya kana ni ne, to ba a haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya Isra'i da Mi'raji, da ya je sama, aka tambayi malaka Jibril, kai da wane ne? Aisha ce shi da Muhammad. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallama kofin gidan aljanna, aka ce wane ne? Me ya ce? Bai ce ni ne ba, sai ya ce Muhammad ne. Ya ce bika umirtu, kai aka bani umarnin fara buɗe ma ƙofa. Idan an buɗe ƙofa ya shiga, to shine kowa zai zo ya shiga kuma. Su Bilal su ne yan rakiya. Shi ne manzala ke ce da Bilal, Ba mai aikin me kake ne ganka a cikin escort? Cikin escort ɗin Annabi a gidan aljanna. Annabi yana shiga, ka san dina shugaba yake, ai akwai escort, akwai masu bin shi, yawwa, wane kaza, wane kaza, wane kaza. To daga wannan ne kuma za a ce sauran mutane, Allah samu na cikinsu, a zo a shiga aljanna. Bayan an taso daga wancan rumfa, to sai kuma za a shiga gidan aljanna. To idan an zo kofan gidan aljanna, nan ma kuma akwai wani ruwa da za a sha. Kowa zai ɗauki ruwa ya sha, kamar da ake shan Zamzam a Makka ko Madina. In ka je umara, ga Zamzam an tanada, ga 'yan kofuna suna nan, ka ɗauki kofi ka sha Zamzam. In ka sha kofin ya expiring. Kofi ɗaya in ka sha, ba za ka ajiye wani ya ɗauka ya sha ba. Kana zara kana sha, sai dai ya zama kwandon shara. To wannan kofin gidan aljanna akwai ruwan da za a sha. To shi kuma amfaninsa, idan an sha, ko da kan da saɓani da mutum a duniya, ka samu shiga aljanna, shi ma ya samu shiga aljanna, to ba za ku tuna wannan saɓanin ba. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, an cire dukkan wannan tsama da ke cikin zuciya. Ka san yanzu kana tare da mutane, wannan ya ɓata maka, wancan ya ma kaza, an ka gani aika sai ka tuna ko ga wanda ya min kaza, ga malamin da ya wahal da mu a makaranta, kaga wancan malamin ugu ne, ugu ne. Kaga wancan ɗan sandan ba zan taɓa mantawa da shi ba ai. Kaga wancan sojan ba zan taɓa mantawa da shi ba. To a aljanna za ka manta da shi, za ka manta da sojanka, za ka manta da ɗan sandanka, da lecturer ɗinka za ka manta da shi. To daga nan shine kowa kuma sai a nuna masa gidansa. To kaga muminai inuwa aka ba su mai sanyi, mun ji ta ajiya yi. To su kuma kafirai sai aka ce ga irin tasu inuwar, sai a ce ku je kuma ku shiga inuwa. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, ku je ku zauna a inuwa irin taku. Inuwa ce wanda take da wato abubuwa guda uku. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab. Na farko, la zalilin, ba ta ba da inuwa, ba kamar ta muminai da muka ji yadda ganyayyakin take kusa-kusa, ba a iya gani rana, ko 'ya'yan rana ba a gani. Shamsan wala zamharira, ba a gani rana saboda ganyayyakin sun zo kusa-kusa. Ba a ganin hatta 'ya'yan rana da suka kaman kibiya ɗin nan, ko su ba a gani saboda haɗuwa da inuwar ta yi. Ta amma su na kafirai sai aka ce la zalilin, rumfa ce aka yi amma ba ta ba da inuwa, kaman gidan gizo-gizo, rumfa ce amma ba ta kare komai. Wala yughni min al-lahab, kuma sannan ga harshen wuta yana zuwa gurin, amma rumfar ba ta kada musu harshen wutan ba. Innaha tarmi bi shararin kalqasr, kuma tana jefo tartsatsi, garwashin wuta tana watsowa. Garwashin wutan yana da girma, ka annahu jimalatun sufur, girman garwashin wutan gidan wuta aka ce ya kai rago mai girma. Tartsatsi kawai na wutan, tartsatsi ba garwashin ba ma, tartsatsin da yake dan tashi na ƙanana ƙanana in an hura wuta, to ya kai girman raƙumi. To a irin wannan inuwa a nan za su zauna. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wa idin yawma idin lil mukaththibin, wahala dai kala kala a wannan ranar ga waɗanda suka ƙaryata alkiyama. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce hadha yawmu la yantiqun, wannan ranar ba za su iya magana ba don ba su da abin da za su faɗa. Wala yu'dhanu lahum fa ya'tadhirun, ba za a nemi su kare kansu ba, su kawo wata hujja ce ga dalilin da yasa suka ɓata, ga dalilin da yasa ba su bi Allah ba. Allah ya ce ba mai ba su wannan damar ma, ballantana su samu abun fada. Wahala dai kala-kala ga wanda suka karanta alkiyama a wannan ranar. Na'am.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukaki zai ce hada yawmul fasl, yau dai ita ce rana ta rarrabewa, za a rarrabe tsakanin muminai da kafirai. Jama'anakum wal awwalin, duk yau gashi mun tara ku daga na farkon ku har zuwa na ƙarshen ku, don mun tara ku. Za a rarrabe tsakanin nagari da waɗanda suke ba nagari ba. Fa in kana lakum kaidun fakidun, Allah cin kuna da ta dabara sai ku kawo ta mu gani wace dabara suke da ita. Ba dabara sai wanda ya bi Allah, illa man atallaha bi qalbin salim. Wailun yawma idin lil mukaththibin. Wahala dai tana nan a wannan rana kala kala akan waɗanda suka kare ta ran tashin alkiyama. Na.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah madaukake ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun, waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda suke takawa suka bi Allah, wannan ranar su suna cikin rumfuna, wato masu inuwa da kuma kayan marmari iri-iri da za su dinga sha. Wa fawakiha mimma yashtahun, da 'ya'yan itace da irin wanda mutum yake so, ayaba ce, tuffa, wa lemo ne, duk abin da mutum yake so na 'ya'yan itace za a tanadar masa zai sha. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, sai a ce su sha hankalinsu a kwance, sha na kwanciyar hankali ba na tashin hankali da tunanin ko zai ƙare ko za a karɓe ko wani abu ba. Sha hankalinsu a kwance, ba tunanin zai ƙare, ba tunanin za a karɓe. Allah madaukake ce inna kadhalika najzil muhsinin, da irin haka muke sakanta ma waɗanda suka kyautata bin Allah. Idan mutane sun kyautata bin Allah, to ga yanda sakamakonsu zai kasance. Wailun yawma idin lil mukaththibin. Amma su waɗanda suka ƙaryata, su wahala kala kala ce a kansu. Na'am.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah madaukake ce ku ci ku sha, ba da zaman duniya ba ne, ai ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Innakum mujrimuna, ku da kuke rayuwa a cikin laifi, a cikin sabon Allah, kuma kun samu abun duniya, kuna ganin kuma daɗi kuke ji. Babu daɗi a cikin mutum ya samu abu kuma yana cikin saba ma Allah. Ba daɗi ba ne, ba jin daɗi ba ne. Yanzu mutane duniya su neman daɗin duniya suke ta koyaya, ta kowace hanya, ta hanyar halal, ta hanyar haram, su dai su ga suna jin daɗin duniya, suna yin abin da suka ga dama, a mallaki abin da aka ga dama, a ci a sha abin da aka ga dama, a hau abin da aka ga dama, a tafi inda aka ga dama. Gashi nan dai kowa na ta tunanin ya ƙure makansa jin daɗi a duniya. To jin daɗin duniya kuwa ko da da halal ne, to idan ka ce za ka ƙure jin daɗin duniya, to zai cinye maka lokacin ibada, kuma zai rage maka ƙarfin tunanin wato lahira. Ballantana kuma mutumin da yake fantamawa a cikin haramun. Shi na Allah maɗaukaki ke cewa an dai duniya kuka zaɓa, to ku ci ku sha ku more, ai dai ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Wa idin yawma idin lil mukaththibin, ran da suka koma gurin Allah kuma to wahala ga ta nan kala kala akan waɗanda suka ƙaryata alƙiyama.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Na'am. Allah maɗaukaki yana cewa wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Idan ana kiran su akan zo su yi sallah, sai ba sa yi, ba sa ruku'u, ba sa sujjada. Su a duniya ba sun zo duniya don su bauta ma Allah ba ne, sun zo duniya ne domin su shakata kawai. Allah kuma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci mutane ne da aljanu da mutane sai don su bauta mishi, kuma ya sanya mana bautar a cikin sauƙi. Ka dubi sallah ɗin nan, da 50 aka ce a yi, aka rage ta koma 5. Inda sallah 50 ake yi, da duk cikin minti 25 ba dare ba rana sai an tashi an yi sallah. Amma Allah ya rage sallah na ta koma 5. Amma hakan wani ba zai yi ba, saboda yana so ya ji daɗin duniya. Yana ga sallar tana tare masa lokacin neman duniya, gara ya batta ya nemi duniya. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Allah ce to wailun yawma idin lil mukaththibin. Idan mutum ya koma ga Allah a haka ba ruwansa da sallah, to wahala sai dai kan wahala ga ta nan. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Yanzu da wani zance ne bayan Qur'ani da ake karanta muku, da wani zance ne zai muku daɗi har ku yi imani? Idan an karanta muku Alƙur'ani ba ku yi imani ba, to wani littafi za a ɗauko a karanta muku ku yi imani? Shi mumini duk inda yake, abin da ke kwanta masa da hankali shine Alƙur'ani. Amma wanda ba mumini ba shine yake ganin kamar zai karanta wani abu ya ji daɗi. Yanzu a yadda za ka dinga karanta Alƙur'ani, Ko ka ji ana karanta Alƙur'ani ya ratsa maka zuciya har ka ji hawaye yana zuba. Da akwai wanda shi ba wannan ne zai zubar masa da hawaye ba. Akwai wanda shi kuma waƙa ne, zai ji wata waƙa ka je yana rangaji, yana girgiza kai, yana oh, sai ka ji hawaye. Allah ka tsare mu da hawayen kiɗa. Yanzu wani yanda wani yake jin daɗin kiɗa, yana tsuma, yana jin daɗin kiɗa, to haka mumini shi kuma yake tsuma in yana jin ana karanta Alƙur'ani. In ka ji wani karatun, la haula wala quwwata illa billah. Ina Alminshawi? Eh? Kowane musulmi akwai irin wanda yake jin daɗin karatunsa, amma Alminshawi number one ne. Idan ka saurari karatun Alƙur'ani na Alminshawi, sai ka ce to ina ma ka ji karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda za karanta Ƙur'ani ya daɗi a bakin malamai irin haka, to ina kuma ga karatun shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani bai ratsa ka ba, bai tsuma ka ba, sai wata waƙa, ai an yi asara ai. To Allah Maɗaukaki ya gyara mana zukatanmu.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.